Abin da zan faɗa, ciyaman ya faɗa, sakatare, kowa ma ya faɗa abin da zan faɗa nan. Banda abin da zan ce sai dai Allah ya raba mu da bakin mahassada, Allah kuma ya tsare, Allah ya raba mu da wannan mugayen da suka shigo jama'a suke zaluntar mutane. Ba abin da za mu iya yi yanzu a cikin mu sai addu'a, sai iyakan taimako da za mu iya yi. Saboda abin da ya sa nan ce haka, ba ma gwamnati. Da muna gwamnati muna da ƙarfin da za mu ce dole duk wanda aka ɗauke shi aiki ya je ya fitar ma mutane aikinsu. To yana cikin abubuwan da ke damuna, mu ga yadda za mu yi ƙwato mutane aikinsu. Sai wannan yanayin da ake ciki, wallahi tallahi, ni dai a tsari na ko a yanzu ina ga ku zo kun samu motoci sojoji, tsarin mu da mu je ƙauyukan.
Ƙwarai kuwa.
Su suka ce kar a yi, a zauna a yi shi kawai haka, in wuri ya ƙara lafawa mu je mu yi. To kaga Allah ya sa haka shi fi zama alheri.
Amin, shi ma ne alkhairin.
Kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tsare.
Amin dan albarka.
Iyaka abin da mu ce kenan, kuma mun gode. Kamar yadda kowa ke faɗa, kowa ya faɗi bakin shi, ni abin da ke baki na na bari, na aji, saboda in ka cika faɗa sai ka faɗa ba daidai ba.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, na kuma gode. Sakatare, kamar yadda da na zo na same ka, ka ce min ni dai kana kallon da mutunci da komai, amma ba za ka yi ni ba. So ka ɗauki alƙawari.
Ai shi ne mutum.
Ai shi ne.
Na ce ni kuma na gode, wata rana ka yi.
Ƙwarai kuwa.
Haka na gaya ma ko ba ka na gaya ma ba?
Ni wa na gaya ma.
Eh, me na ce maka?
Haka muka yi, haka muka yi.
Ana gobe zaɓe na ƙara kiran ka, ce kai ba ba ka yi ba.
Na ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ran zaɓe na kira shi, ya ce "Mm, shi ba ba zai fa canja ba.
Next time.
In haƙura, wannan karan ba zai yi ni ba." Na ce mai to in da rabo kuma wata rana aka yi.
Wannan kuma shine mutum.
Kuma gashi kuma
Ga lokaci.
Gashi yau ta tabbata.
wannan abin da kai ya ƙara sa ina kallon ka da mutunci.
Ƙwarai kuwa.
Mun je wurare da yawa, kun zo da yawa, in muka haɗu sai na zo personally na ja ka na sa ka inda muke zama.
Gaskiya Gaskiya ne.
Ko ba ka kai ba? Gidan Kabiru Marafa kana zaune, na ce na kira kowa na ce wannan fa mutumi na ne.
Sokoto,
Kaga ban ce ai saboda bai zaɓe ni ba ruwana da shi, ni ma na fisgo ka na saka cikin mutane. Aka zo Abuja, ka zo har Kuje nan aka haife ni wannan garin.
Ƙwarai kuwa.
Na je na jawo hannunka muka gaisa. Ashe bikin ma da ka zo na Kujen.
Ya ta ce.
Hamza, wannan auren da ka gani na haɗa. Dan ɗan abokina ne da ɗan ɗan shi, ni na haɗa auren.
Ya yi dana.
Kan auren da a yi rigima na tashi hankali, na taso na zo gidan na kalli kowa na ce kar kowa ya ƙara magana. Hamza yana Jos, ya ji hukuncin da na yanke, ya ce ba dai ka yanke ba, ya ce shi kenan bar magana.
Kiwa ba ki
Ya ce duk abin da na sa yanzu kaga aiki yake, wallahi in zai zo Abuja yanzu yana shigowa Kuje, yana da gidan shi, sai ya je gaishe da mahaifiyar kafin ya je gidan shi. Kanne na ban sani ba, zai tara sai musu nasiha, ya musu faɗa. Kaga ya ba yaro ɗaya yake a cikin su, Sadam.
Ya ɗauki yaran mu ma wannan karan. Wannan karan ya ɗauki yaran mu.
To Mutum ne da ka gan shi ko me zai yi, wallahi zai wahala bai kiran shawara ba.
Gaskiya ne.
Kuma yana da kirki na fitan arziki. Hamza ko me yake yi bai duba ba a jikin shi, bai taɓa wai yana bakin cikin ya maka wani abu.
Ai dukkaninmu wallahi da shi muke takama zura.
Mutum ne fa da a ba ciyaman na NDLEA gaba ɗaya na Najeriya, ya ce yadda ya ga tsarin gwamnatin nan ba zai karɓa ba. Ya gudu ya zo ya kashe wayan shi. Aka dinga kira na, ina abokin ka, kaza kaza, ya ce shi wallahi ni kadai zai gaya ma, wallahi ba zai karɓi wannan ba, saboda in ya karɓa zai bakin jini. Ka ji dalilin da bai zama ciyaman.
Kuma da yayan.
Ya ce bakin jini zai yi saboda me? Ba zai iya taimakon mutane ba, ba zai iya gyara system ɗin ba. To irin wannan mutanen su ake nema a system. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon riƙe amana, Allah ya sa mu ma in mun je gurin mu yi abin da muke da niyan yi na tsakani da Allah don jama'a su mora. Allah ya ba mu sa'a. To na gode.